Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana.
Wanda a cikinsa za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar lambar yabo ta zaman lafiya. Gwamnatin Colombia ta yi yarjejeniya da wata babbar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi don samun zaman lafiya. Shin waɗanne matakai ne ya kamata masu wato mata su riƙa ɗauka don kaucewa kamuwa da cutar sukari ta masu juna biyu?
Kada a saki jiki a yi ta cin abinci har a zo a yi ƙibar da za ta wuce misali. Sannan idan mutum yana da hawan jini, ya kamata a tabbatar cewa hawan jinin nan ya zama an daidaita shi da kyau kafin mace ta samu ciki. Sannan a dinga motsa jiki kuma ana cin abinci mai inganci.
To za a ji wannan a filin Lafiya Zinariya. Akwai kuma wasu rahotannin a shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar lambar yabo ta zaman lafiya a lokacin fitar da jadawalin gasar kofin duniya a Washington. Shugaban FIFA Gianni Infantino ne ya sanar da ƙirƙiro sabuwar kyautar wadda wato ya gabatar jim kaɗan bayan Mr. Trump ya rasa samun lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Mr. Infantino dai ya ce ya bayar da lambar ne a madadin masu sha'awar kallon ƙwallon ƙafa a duniya. Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta Amurka ta soki matakin, ta ce ta hanyar barin Amurka ta shiga cikin masu karɓar bakuncin gasar yadda take korar baƙi da sauran masu ziyara, FIFA ka iya sa ta zama wata kafa ta kama karya. Gwamnatin Colombia ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da wata babbar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi da nufin wanzar da zaman lafiya a yankunan da ƙungiyar take da iko, abinda a ƙarshe zai kai ga zubar da makamanta. Clan del Golfo ita ce dai ƙungiya mafi girma ta masu aikata miyagun laifuka a ƙasar.
The leadership of the Clan del Golfo would also no longer be subject to
Wakilin BBC ya ce ƙarƙashin yarjejeniya yanzu ba za a sake kama shugabannin ƙungiyar ko tsare a ta sakeyarsu zuwa wata ƙasa ba. Bangaren tattara bayanan sirri na rundunar sojin Colombia ya ce ƙungiyar na da hannu wajen safarar ɗaruruwan tan na koken zuwa Amurka da Turai a duk shekara. Yarjejeniyar wadda Qatar da Norway da Switzerland da kuma Spaniya suka shiga tsakani na da nufin daƙile samar da miyagun ƙwayoyi da kuma shigar da matasa da yara cikin ƙungiyar ta ɓata gari. Tunda aka zaɓe shi a shugaban ƙasa a 2022, shugaba Gustavo Petro yake ta faɗi tashin raba miyagun ƙungiyoyi da makamai da kuma kawo ƙarshen su. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun fara nuna damuwa kan shirin Netflix na saye kamfanin Warner Brothers. Cinikin ya kai dala miliyan 72,000, amma kuma har yanzu akwai buƙatar sai ya samu amincewar hukuma. Masu suka dai sun ce idan har cinikin ya tabbata, to hakan zai sa Netflix ya yi kaka gida a harkar nishaɗantarwa, inda zai sa Amurkawa su riƙa biyan kuɗin kallo da tsada da kuma ba tare da wani samun zaɓi mai yawa ba. Ƙungiyar marubuta ta Amurka kuwa gargaɗi ta da cewa haɗakar za ta iya sa wasu su rasa ayyukansu tare da sa yanayin aiki ya taɓarɓare a wannan ɓangare na harkar nishaɗantarwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na Amurka ya yi maraba da shawarar da haɗakar wasu ƙwararru ta bayar cewa daga yanzu ba za a ƙara yi wa jarirai sababbin haihuwa rigakafin cutar hanta ta hepatitis B ba. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce ya sanya hannu a wata yarjejeniya cewa hukumomin kula da lafiya na Amurka su sake duba tsarin rigakafin da ake wa yara a faɗin duniya su zaɓi tsarin da ya fi dacewa. Haɗakar ƙwararrun ta zaɓi a riƙa jinkirta rigakafin har sai yaro ya kai shekara 2 da haihuwa sannan a yi mishi rigakafin. Sai dai kuma manyan ƙwararru irin su Dr. Paul Offit sun ja da hakan.
If you get hepatitis B in the first year of life, you have a 90% chance of going.
Ya ce idan ka samu rigakafin cutar hepatitis B a shekarar rayuwarka ta farko, kana da dama kashi 90 cikin 100 ta kaucewa kamuwa da cutar hanta mai tsanani, don haka me zai sa a jira? Suka ce yi wa jariri rigakafin cikin sa'a 24 da haihuwarsa ya kare mutuwar jarirai sama da wato 90,000.
Tarin wasu ƙasashen musulmi sun soki shirin Isra'ila na buɗe mashigar iyakar Gaza da Masar ga Falasɗina da ke son ƙaura kawai. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da Masar da wasu ƙasashe bakwai suka fitar, sun ce matakin tamkar wani yunƙuri ne na korar Falasɗina daga ƙasarsu. Ƙasashen dai sun yi kira da a buɗe mashigar ta kowane ɓangare ta na shiga da kuma fita, kamar yadda shirin zaman lafiya na shugaba Trump ya tanada. A baya dai Isra'ila ta ce za ta yi hakan ne kawai idan an mayar mata da gawar mutum na ƙarshe da ya rage cikin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, wasu manyan ƙasashen musulmi sun yi suka ga Isra'ila kan bayar da damar buɗe kan iyakar Gaza da Masar domin jama'a su fice. Ƙasashe takwas ne dai suka sanya hannu kan sanarwar da suka hada da Masar da Qatar da Saudiya da Indonesia da kuma haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Pakistan da Turkiya da Jordan. Ga fasarar rahoton James Cook daga birnin Kudus.
A ranar Laraba da ta gabata ne Isra'ila ta sanar cewa za ta buɗe mashigar Rafa domin baiwa Falasɗinawa damar ficewa daga yankin domin shiga Masar. Ko da yake ta ce ɗayan ɓangaren na mashigar zai ci gaba da kasancewa a rufe. Sai a cikin sanarwar da Masar da sauran ƙasashe musulmi suka fitar, sun ce sun damu matuƙa kan shirin, suna masu cewa sun yi watsi da duk wani yunƙuri na korar Falasɗinawa daga ƙasarsu. Sun kuma yi kira da a buɗe mashigar baki ɗaya kamar yadda shirin zaman lafiya na shugaba Trump ya tanada. A baya dai Isra'ilar ta ce za ta buɗe mashigar baki ɗaya ne idan aka dawo mata da gawar mutum na ƙarshe da aka yi garkuwa da shi a Gaza, wanda aka yi awon gaba da shi a lokacin da Hamas ta kai wa Isra'ila hari shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyoyin agaji sun ce akalla Falisɗinawa 16,500 ne ke buƙatar agajin gaggawa na ceton rai a asibitocin da ke wajen Gaza, sakamakon matakin da sojojin Isra'ila suka ɗauka a yankin.
Aliya Zubairu kenan da fassarar rahoton James Cook. To sai kuma Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya a birnin Gombe ta sanya ranar 13 da 14 ga watan Janairun shekara mai kama 2026 don yanke hukunci game da buƙatar ba da beli akan karar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar kan zargin wani alƙalin kotun majistare da rashawa. EFCC dai ta gurfanar da alƙalin ne bisa tuhume-tuhume uku da suka hada da karɓar cin hanci da rashawa, zarge-zargen da ya musanta. Ga Zarar Dillawan da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce ta gurfanar da alkalin kotun magistrate ɗin ne a gaban babbar kotun tarayya saboda zarginsa da tatsar kuɗi da karɓar cin hanci. To sai dai ko da aka karanta masa tuhume-tuhumen cewa a matsayinsa na alkalin kotun magistrate, ya musanta waɗannan zarge-zarge. Na tuntuɓi Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, don jin yadda suka ji da wannan al'amari.
To, mun yaba da hukumar EFCC da wannan yunkuri da ta yi na daƙile cin hanci da rashawa, wanda mutane da dama suke na ganin cewa suna azazzabar talakawa, musamman talakawa, wajen karɓar cin hanci da rashawa, wajen tabbatar da kan cewa an musguna wa mutane da suke musamman karkara, wanda idan ba gwamnati ta tashi tsaye ba, to maganar yaƙi da cin hanci da rashawa gaskiya kam ba zai yiwu ba, in dai har irin waɗannan alƙalai da irin waɗannan ma'aikatan kotun, don ba wai kawai alƙalan ba ne, akwai masu aiki a cikin waɗannan kotunan da su ake haɗa baki ake yin abin da aka dama, ake cin rashawa, ake zalunci, ake rashin adalci a irin waɗannan kotuna. Kuma muna fatan cewa za a ci gaba da sa ido akan irin waɗannan alƙalai da ba sa tabbatar da gaskiya, suke amfani da damar su suke yin rashin gaskiya da adalci, a musamman a cikin karkara.
Ko ta yaya za a kawo gyara ta wannan fuska don samun ci gaba ta fannin shari'a? Har wa yau ga Rafsanjani.
Na ɗaya dole ne a inganta ladabtarwa da tsare-tsare na alƙalai a kotuna. Na biyu, dole ne a inganta yanayin aikin da wasu jami'an ko kuma ma'aikatan kotu suke. Dole ne ya zamanto kamar misali an tabbatar da cewa ana ba su bita, ana daɗa ba su horo don su yi aikace-aikacen su akan ilimi sosai. Na uku, dole ne muna ga cewa a fara amfani da na'urar zamani ɗin nan, wato digital.
Bayanai na cewa ana yawan kokawa da yadda wasu alkalai da ma'aikatan kotu, musamman ƙananan kotuna na karkara.
Inda wasu masu ƙaramin ƙarfi ke zuwa a Najeriya da zargin su da karɓar toshiyar baki don karkatar da shari'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta har a Najeriya, mazauna karamar hukumar Biyu a jihar Borno sun koka kan ƙarancin wutar lantarki da suka ce sun kwashe tsawon lokaci suna fama da shi. Wannan dai shine karo na farko da aka samu ƙarancin wutar lantarki mafi tsanani a karamar hukumar, kuma hakan na barazanar durƙusar da tattalin arzikin jama'a da dama, kamar yadda suka shaida BBC. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Al'ummar yankin na Biyu a jihar Borno sun bayyana yadda tsananin ƙarancin wutar lantarki ke addabar su, sakamakon a cewar su sukan kwashe tsawon wuni ba tare da samun wutar awa 2 ba a rana. Mazauna garuruwan na jihar Borno dai, musamman 'yan kasuwa, sun ce ba ƙaramar hasara hakan ke haifar musu ba, baya ga cikas da ake samu a ɓangaren samun ruwan sha da sauransu. Isa Miringa ɗaya ne daga masu wannan korafi.
Eriyan Biyu da kewaye ma idan ba wuta ba ruwa ba abinci. Saboda wannan wutan nan ake famfi ɗin ruwan sha irin bohal bohal ɗin nan dan babu rijiya. Sannan kuma da wannan wutan ne a cashi shinkafa, a cashi masara, a nika garin tuwo ma. Matsalan wutan nan yana ciwa mutane tuwa ƙwarya sosai.
Kamar daga wani lokaci ne kuka soma samun wannan matsalar?
Duk zama na tasowa na wannan ba mu taɓa samun matsalan wuta ba kamar irin wannan lokaci, tsakani da Allah. Ai ba zai wuce awa 1 awa 2 ba an baku wuta, sai washe gari, wani da daddare, wani da lokaci da yamma kuma.
Kun yi korafi domin sanin kamar dalilin haka?
An kai wa shugabanni, shugabanni sun je sun neme su, an zauna da su, har shi chairman na local government din ya nemi maslaha da su. Mu da muka yi bincike ma, da muka yi analysis ma, mu ma muna biyan kuɗin wuta. Dan ƙaramin mai biyan kuɗin wuta shine 5,000. Da aka zauna da su da suka yi wannan magana, suka ce ai suna so kuɗin wuta kamar miliyan 240. Sai chairman ya ce miliyan 240 kun yi census ɗin mutanen garin Biu gawa? Suka ce sun yi. Suka ce kamar gida 40,000. Sai ce to mu kaddara ma 40,000 ɗin a biya 4,000 nawa ne? Aka tashi da miliyan 160. Wannan kawai mazauna gida ne, ba a kawo masu sana'ar inji da sauransu, duk ba a kawo su ba.
Kazalika daga cikin masu walda da sayar da kayan sanyi da sauransu sun ce a yanzu kam sana'o'insu na neman durƙushewa, in ji Bubakar Miringa Biyu.
In an kawo wuta ne yanzu gaskiya za a iya yin kwana 2 ba a samu wuta ba, wani guri su samu yau minti 30, daga baya sai su sake ɗaukewa. Yawanci gidaje ba su da mita, amma kuma dukkan masu injina na Biyu, kowane mai inji yana da mitarsa, kowane mai wadda yana da mitarsa, amma yawanci masu gidaje ne ba su mita ba. Dama ka'idan wuta kam dole sai an kawo mita, yawanci ba mita, ana zuwa na karɓan 5,000, 10,000 a gurin mutane. To haka in kai lissafi gida kusan 600, kuɗin zai kama nawa? 600,000 a misali a biyu zaman. Haka ba za su kuɗi ya kasa ba.
Wani bayani za ka yi akan yadda wannan ƙarancin wuta ya shafi sana'o'inku haka da sauransu?
Gaskiya sana'o'i kan gaskiya ya samu baya, musamman masu wadda ba su samun wuta sai sun sayi gas sun sa injinin su, masu shaguna masu kayan sanyi sai sun sayi gas. Ga shi ana mana rabon babban barak na atilari da amu suna amfani da wuta, duk babu wannan, muna samun matsala gaskiya, masana'antu sun koma baya.
Na tuntubi manajan yanki da ke lura da kamfanin rarraba wutar lantarki a jihohin Adamawa da Yobe da Bauchi da kuma Borno, Mahmud Salisu Ibrahim, wanda ya nemi in bashi ƙarin lokaci zai tuntube ni da kansa. Sai dai bayan shafe tsawon lokaci na tura masa saƙon karta kwana tare da kiran waya, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai karɓa kirana ko bani amsar saƙon da na tura masa ba. A baya dai kamfanin rarraba wutar lantarki na YADC mai lura da waɗannan jihohi ya bayyana cewa galibin al'ummar waɗannan yankuna ba su biyan kuɗin wuta akan ƙa'ida, kuma ya ɗauki matakin samar da ƙarin mitoci ga magidanta, inda ya ce an gano gibin mitoci 52,000 musamman a jihar Yobe kaɗai, inda Borno ke cikin jihohin da ke da wannan buƙata. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Inda yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 17, haka yake a Sarkin Fawa da ke jihar Niger a Najeriya, haka yake kuma a Gidan Rumji na Jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar lambar yabo ta zaman lafiya. To madalla, yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC wanda ya saba zuwa muku tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba batun ciwon sugan masu ciki. Kuma Likita na ɗauke da ƙarin bayani kan cutar. Wasu masu juna biyu na samun ciwon siga wanda ke faruwa a yayin da suke goyon ciki. Masana a fannin kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa mace na iya rasa ranta da na jaririn take ɗauke da shi idan tana fama da ciwon sigan masu ciki kuma ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Masi Wamfira wata uwa ce mai 'ya'ya biyu, sai dai goyon cikin da ta yi sau biyun ba su zo mata da sauƙi ba. Kuma ta shaida a BBC sashen Turancin Ingilishi yadda aka gano cewa tana fama da ciwon sigan masu ciki.
When I got pregnant in 2017, my gynecologist suggested that we should do a test called HbA1c to test
A lokacin da na sami ciki a shekarar 2017, likitar matar da nake gani ta ce na yi wani gwaji da ake kira da HbA1c don gwada sukarin da ke jinina. A lokacin ina da makonni 10 da samun ciki. Da aka yi gwajin sai ya nuna cewa sugana ya hau sosai, inda ya kai kashi 15.1. Nan take aka ɗaura ni akan insulin.
My second pregnancy was the hardest because, yes, you're newly diagnosed with gestational diabetes. This is not something that you understand.
Cikina na biyu ya fi bani wahala domin an gano cewa ina fama da ciwon sigan masu ciki, kuma ba abu ne da na sani ba ko na fahimta ba. Don haka sai na shiga shafin intanet na Google na yi nazari a kansa. Na samu wata matsala ce da ake cewa polyhydramnios. Yanayi ne da ake samu idan sukarin mutum ya yi yawa matuƙa, abin da ya sa ruwan da jaririna ke ciki ya yi yawa sosai. Idan ka ganni sai ka yi tsammanin ina ɗauke da 'yan uku ne, amma kuma jariri ɗaya ne.
So you would think I was carrying three babies, yet I only had one baby.
Masana a fannin kiwon lafiya sun jaddada buƙatar gano ciwon tun da wuri domin ɗaukar matakan da suka kamata. Haka kuma sun jaddada muhimmancin zuwa asibiti domin yin awon ciki, wanda hakan ke bayar da damar gano cutar da kuma samun kulawar da ta dace. To kan wannan batu na ciwon sugan masu ciki na tattauna ta dandalin sada zumunta na WhatsApp da Dr. Jamila Mu'tasim Ibrahim, wadda ke aiki da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar ta Kano a arewacin Najeriya. Likitar matar ta fara ne da shaida mini cewa.
Ciwon sugan masu ciki yana ɗaya daga cikin matsalolin shuga da ake samu, kuma yana faruwa ne a mata masu juna biyu. Idan aka gwada za a ga cewa sugan cikin jininsu ya yi yawa. Mostly tana yiwuwa suna da wasu abubuwan a jikinsu da zai iya ƙara musu haɗarin kamuwa da shi, saboda ba kowa ne yake samu ba.
To kamar waɗanne abubuwa ne ke janyo shi?
Na farko dai a mace waɗanda suke da jiki da yawa, suna da nauyi, aka gwada, akwai ake gwada BMI, a gwada nauyin mutum da tsawon shi a ga daidai yanda ya kamata. Duk wanda nasu ya shiga range ɗin obesity suna da risk ɗin kamuwa da wannan cutar shuga na masu juna biyu. Sannan waɗanda suna da family history a cikin iyayensu, ko maman ko baban ko any first degree relative nasu yana da ciwon suga, suna da yiwuwar cewa za su iya samun wannan ciwon suga ɗin. Sannan akwai wani condition da ake ce ma polycystic ovary, wanda masu shi sukan ɗan samu wahalar ɗaukan cikin. To idan har suka samu cikin kuma suna da haɗarin cewa za su iya kamuwa da wannan cutar na suga na masu juna biyu.
To likita, hakan na nufin ana gadon cutar kenan?
Ƙwarai kam, ana gado because in dai kana da cikin iyaye ko ƴan uwa na jini wanda kuke like uwa ɗaya uba ɗaya sun yi wannan ciwon suga ko kuma akwai masu shi, to ta kana da yiwuwar cewa za ka iya samun shi wannan cutar gaskiya. To za a iya cewa eh, ana iya gadon shi.
To kamar menene alamomin ciwon suga a lokacin juna biyu?
To alamomin shi yana farawa daga yanda dai na masu suga yake. Na farko za su fara jin yawan ƙishirwa, su ta jin ƙishirwa and then su ta shan ruwa, kuma za su ga su ta shan ruwa and then su ta yin fitsari akai akai. Yin fitsarin ba zafi ba wani abu, amma dai suna yawan yin fitsarin. To shi ma yana nuna cewa akwai alaman ciwon suga. Sannan idan aka haɗa da su ma wa'innan risk factors ɗin da idan tana da shi.
To zai iya faɗuwa cewa maybe tana da wannan cutar suga na masu juna biyu.
To shin ya girman matsalar take a tsakanin mata masu ciki?
Ba kowa da kowa ne yake samu ba, akan samu maybe aka raba mata a gida 100, kamar kashi 1 ko 2 haka cikin 100 ta yiwu za su iya kamuwa da wannan cutar, musamman idan suna da wa'innan haɗarorin yiwuwar kamuwa da shi wannan cutar na suga.
To shin yana tafiya bayan mace ta sauka watan ta haihu ko kuwa a yana ci gaba da kasancewa da macen da ta same shi a lokacin da take da juna biyu?
A'a, usually dama ai abin da yake kawo shi akwai wasu sinadarai da suke aukuwa lokacin da mai ciki take ɗauke da cikinta wanda za su taimaka ma girman cikin da ingancin shi. To su ne suke haifar da wannan matsala. To da zaran ta haihu wa'innan sinadaran za su wuce, to in Allah ya yarda shi ma wannan sugan bayan ta haihu za a dinga dubawa dai ana gani, amma mafi akasarin su suna rabuwa da ciwon. Sai dai suna da haɗarin kamuwa da wanda ake ce ma type 2 diabetes a gaba, wanda shi ciwon suga ne wanda ba na ciki ba. Suna da haɗarin kamuwa da shi a can gaba a rayuwa.
To shin akwai yiwuwar wacce ta taɓa yi ta sake maimaita samun wannan matsala ta ciwon siga masu ciki?
Na'am, ƙwarai kuwa, cikin abubuwan da za su iya aukuwa su sa mutum ya same shi akwai idan ta taɓa yi a cikinta na baya. To akwai yiwuwar a cikinta na gaba idan ta ƙara samun wani za ta iya ƙara samun ciwon suga ɗin masu ciki.
So kamar a wani mataki na ciki aka fi samun wannan cutar?
Idan ciki ya kai kamar wata 4 zuwa 5, ya wuce kamar sati 4.5 zuwa 5 aka fi samun lokacin ya fara bayyana a jiki. Amma wasu za su iya kai kusan wata 7, 8 ma kafin a gane cewa suna da shi. Za su iya kamar yanayin ciki ne kawo yawan shan ruwa da yawan fitsarin da suke yi.
To kamar ta waɗanne hanyoyi ake bi don gano shi a asibiti?
Mafi yawanci dama idan mace ta zo zuwa awon farko ana yi mata wa'innan tambayoyin a gani shin tana da wa'innan haɗurra yawa da za su iya janyo cewa za ta iya samun wannan cutar ko babu. To a cikin wa'innan tambayoyin ne za a gane. Sannan duk wadda ta zo awo aka gwada nauyinta aka ga ta wuce kilo 90, to ita ma za a yi mata, akwai special gwaji da ake masa na musamman a tabbatar cewa suna da shi ko babu na gwajin jini. Idan aka yi wannan gwajin usually ana yin shi a sati 24 zuwa 26, ko kuma in waɗanda ba su zo da wuri ba ne har sati 28 ma, ko kuma duk sanda ta zo awo in dai an ga tana da wa'innan haɗurran na kamuwan, ko ta taɓa yi ko cikin danginta akwai wanda yake da shi ko iyaye, ko kuma tana da wannan nauyi ɗin ta wuce kilo 90, to za a yi mata wannan gwajin. To idan aka yi shi za a ga yawan suga ɗin da yanda jikinta yake sarrafa shuga. Ta nan ake ganowa ko tana da shi ko ba ta da shi. In na magani ne sai a ɗora ta akan magani, idan bai kai yawan da za a ɗora ta kan magani ba sai a bata shawarwari yanda za ta shawo kan al'amarin kafin ya zame mata matsala.
To likita, shin waɗanne matsaloli ne mai ciki takan iya gamuwa da shi idan ta samu wannan matsala ta ciwon siga a lokacin da take da juna biyu?
Na farko a jikin kan kanta ƙwayoyin cuta suna shiga jikinta saboda shi ciwon suga yana rage garkuwar jikin mutum ne. To kuma kun ga ga yanayi na ciki, saboda raguwar garkuwar jikinta tana da haɗarin kamuwa da ƙwayoyin cuta maybe na hanyar fitsari, sannan da a gabanta kuma akwai wani ƙaiƙayin gaba da mata suke yi suna yawan samun shi. Sannan wasu sukan kamu da hawan jini na masu ciki, sannan suna iya saboda wannan suga ɗin ya yi yawa a jikinsu to ya jariransu suna yin girma da yawa. Idan aka zo haihuwa suna yin doguwar naƙuda, wasu ma ƙarshenta sai dai a yi musu aiki a cire jariran, ko kuma idan aka zo a ƙara ta da yawa, ko kuma sai an saka injin ko wani abu an janyo baby ɗin saboda ya yi girman da ba za ta iya haifa da kanta ba. Sannan su yaran ana iya ɓarin su ma tun kafin su kai lokacin haihuwa, suga yana janyo ɓari. Sannan banda wannan ana iya haifar su kafin lokacin haihuwarsu ya yi, sannan aka haife su kuma kamar bakwaini ɗin sukan samu matsaloli da yawa yaran nan na numfashi ne da ganin su da jin su. Sannan idan suka kai lokacin haihuwa kuma wannan girman da za su yi da yawa, wasu su ma wajen haihuwa Har suna samun matsaloli har da karaya wurin haihuwarsu idan aka zo ko da aikin ne ko kuma idan za ta haifa da kanta. Sannan wasu sukan samu ruwa yayi yawa a cikin cikin, to mahaifiyar ma da ƙyar ko numfashi ba za ta iya yi da kyau ba saboda ruwa ya yi yawa a ciki. To bayan an haifi yaran, su kuma suna zuwa da wannan shawara da yara suke yi, kamar jaundice kenan. Sannan sukan samu matsala da yanda za su dinga sarrafa shuga su ma a jikin, saboda already a cikin ciki sun saba.